Salamu alaikum, ina so in ji sunan watan honorable ɗin.
Assalamu alaikum, sunana Lawal Idris, wanda aka fi sani da Lawan
Lawal Idris, wanda aka fi sani da Lawan Diga, shi a yau ne za a gabza primary election na jam'iyyar PDP na kansila watan da ke nan mazaɓar Kawo. Yaya kake gani, wani ƙarfin gwiwa kake da shi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙarfin gwiwan da nake da shi, ai ba abin da ya fi jama'a.
Gaskiya.
Inda su jama'an nan su ne suka ce a fito a yi. Kuma 'yan takarkarin nan da muke da su, dukan mu biyar ne. Amma cikin hukuncin Ubangiji, guda ɗaya muka fara zama da shi, muka zauna, ya je weighing political weight ɗin shi. Ya ga cewa gaskiya al'umma suna tare da mu. Ya zo ya ce shi ma ya janye ya bi mu. Shi ma muka bi second ɗan takarar. Shi ma muka samu good understanding da shi, ya duba ya ga cewa ƙudurina da irin san da nake ma jam'iyya da kuma su kansu mutanen Kawo ɗin da irin manufana da ƙudurtan abubuwan da zan kawo na ci gaba a gunduma na, ya sa ya ce shi ma in Allah ya yarda ya janye kuma yana tare da ni. Muka je wajen na uku, wanda mun yi tirjiya da shi har mun kai kusan kwana 2. Jiya da daddare wajen ƙarfe 1 na dare ya kira ni, ya ce gaskiya shi ma ya je ya yi tuntuɓa, iyayen shi ma suka kira shi, yan maman shi ta kira shi ta ce tsakani da Allah ita ma Lawandi take yi, saboda haka ya yi haƙuri ya zo ya yi Lawandin nan. So sakamakon haka shi kuma yana da daraja iyayen shi. Shi yasa shi ma ya ce to tun da maman shi ta magana, wallahi ba shi da jayayya, shi ma ya janye ya bi Lawandin nan.
Allahu akbar.
Wato alal haƙiƙa ba komai ya kawo mana wannan nasaran ba sai zama lafiya da mutane.
Gaskiya.
Kuma irin yadda muke so mu kawo ci gaba a gundumanmu na Kawo. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani na wanda zan ce shine ƙarfin gwiwa na a fitowa wannan zaɓe da za mu yau na firamare in Allah ya yarda.
To alhamdulillah, in Allah ya baka nasarar watan lashe wannan primary election, yaya kuma za ka fuskanci na gaba?
Eh to, na gaban in Allah ya so ya yarda, yadda wannan bai ba da wahala ba, shi ma na gaban ba zai ba da wahala ba, sakamakon shi kan shi gwamnan Kaduna ya ce a fito a yi nemi jama'a, idan aka nemi jama'a shi zai yi adalci. To muna kyautata tsammanin wannan adalcin da ya faɗa zai cika, domin shi mai faɗa da cikawa ne. Muna sa ran in Allah ya yarda da matakin ward zuwa local government, duk wanda Allah ya ba shi, ai da ɗan PDP ya kuma yi PDP.
Gaskiya ne.
To kaga a APC da ya tafi yanzu ya zama shugaba, shugaban APGA ne, shugaban PDP ne, haka uban APC.
Gaskiya
To muna sa ran in Allah ya yarda duk wanda Allah ya ba ya ci zaɓe, shi yasa ya ce ai su ma su fita su nemi mutane.
Gaskiya ne.
Domin duk wanda ya bacci zai ga bacci, idan kuma ka fita ka nemi mutane ka ci zaɓe, shi zai ba da zaɓe. So da wannan muke kira da babban murya cewa in Allah ya kai mu lokacin da za a yi general election, mutane su fito su duba su ga meye APC ta yi, meye PDP ta yi, sai su comparing, sai su judging ma kansu, da kuma irin yadda hardship ɗin da muke ciki a yanzu na tsadar rayuwa. Shin APC ta samu koko a PDP? Wannan ƙalubale ne na ba masu zaɓe.
To alhamdulillah.
A taƙaice.
Honorable Lawali, insha Allah bayan an gama primary election za mu neme ka kuma ƙara tattaunawa da kai. Allah ya bada nasara, Allah ya taimaka, Allah ya sa a yi asa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah, na gode, na gode, na gode.
Muri kana burau ba.
Honorable Aliyu Haruna Chakis kenan, tsohon ɗan majalisar jiha mazaɓar Kawo, tare da al'umma a gurin wannan primary election na jam'iyyar PDP da ake gabatarwa 19 ga watan Agus shekara ta 2024.
Wallahi ga su nan kala kala da a
Honorable MC, tsohon kansila na Kawo.
Wannan dai awwal.
To.
To alhamdulillahi, guri dai yana ta daɗa haɗuwa, mata da maza tare da matasa ana ta shigowa domin kada kuri'a ga 'yan takara wanda suka tsaya primary election na jam'iyyar PDP a mazaɓar Kawo. Ko ka san abin mamaki? To duk wannan al'umma fa na Honorable Idris ne, wanda aka fi sani da Lawandi. To fa, ko yaya ake ciki ko kuma ya za a gwabza? Ku biyo mu a sannu dai wannan primary election da ake gabatarwa na kansila na mazaɓar Kawo na jam'iyyar PDP, mu ga yadda za ta kaya. Mu da ku fa za mu sha kallo.
Wannan al'umma da kuke gani al'umma ne duk na wato Lawandi. Wannan duk al'umma da kuke gani al'umma ne na Honorable Lawandi Gashi, wanda yau ake gudanar da wato primary election na wato jam'iyyar PDP na kansila na Kawo. Wannan duk al'umma da kuke gani al'umma ne da suke bayan Lawandi. Al'umma ne na Honorable Lawandi wanda yau ake gudanar da wato primary election na kansila na Kawo na jam'iyyar PDP Power. Wannan da kuke gani wato wannan shine Honorable Lawandi wanda yake tare da wannan al'umma da kuke gani a yau da ake gudanar da primary election na kansila na Kawo na jam'iyyar PDP. Wannan duk al'umma da kuke gani fa to fa nashi ne fa. Ga su nan ba a iya irga su. Layin ma sai an yi da gaske. Hausawa dai sun ce da ganin ido ba mudu ba ya san kima. Wannan abu dai sai dai mu ce to bari dai mu bari a irga mu gani, domin irgan yana da kyau, don nan ba wasa ba ne. Gaskiya ne. Honorable Lawandi. Shi ma fa Lawandi yana so ya zama suna Ali Cakis mai jama'a.
Ya ma zama.
Eh.
Ai mun ba
Duk wannan jama'a na ce. Kai. Ido ba mudu ba ya san kima.
'Yan can su taso mana, 'yan can. Ai tsofaffi ne wannan.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Sun ko iyayenmu in suka zo.
Allah ba mu. Sabko wannan uwaye su tashi. Wani kuma kenan da Allah.
Ta ina zai fara?
To alhamdulillah, ba tare da bata lokaci ba, yanzu nan za a shiga fagen ƙirga. To an fa soma ƙirga watan na Honorable Lawali. Bayan an gama ƙirga na abokin takararsa, ba zan faɗa muku na abokin takararsa ba, za ku ji a bakin watan malamin zaɓe.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52,
Ban ji ba. Muna nan dai muna irga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34.
Maza da matan ba su kai.
41, 42.
Da Allah ku yi a hankali mama.
44, a hankali.
Kadda mai saurare ya manta, wannan irge da ake yi na ɗan takarar kansila ne, watan Honorable Lawal Idris, wanda aka fi sani da Lawadi, watan na primary education yau da suke gwabzawa da abokin karawar shi. Gashi nan dai watan malamin zaɓe ya ci gaba da irga.
To faɗuwa hauka ne. Da ya shiga takara ya san zai faɗi. Dukansu wani kuma ya ƙi tsayawa ya yi. Gudu ya yi. Gudu ya sa
Allah mai iko, malamin zaɓe ba sai ɗaruruwa yake irgawa. Ga sunan mata kaman ba za su ƙare ba. A haka ma fa ba a zo kan maza kenan ba. Shi yasa tun a farko na ce ku biyo ni mu sha kallo tare da ku, domin kuwa mu ga yadda za ta kaya a wannan primary election da ake gabatarwa na jam'iyyar PDP na kansilo mazaɓar Kawo.
Yawa, ku ɗan tsaya, ku ɗan tsaya, ku ɗan tsaya, ku ɗan tsaya. Yawa, ku ɗan tsaya daga nan. Yawa, ku ɗan matsa, ku ɗan ƙara matsa.
Bari aka gama na he a zo kuma he ku zo. Yawwa, a taba can, a taba can side. Wuce, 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 wuce.
Ka ɗauka daga nan ne.
Yawwa, ɗauka daga nan su
Sai a kawo ruwa ka
Saboda akwai
Wasu a gurin faɗi suke, anya kuwa wannan al'umma na Lawandi, anya kuwa za su ƙare? To ga shi nan dai ana ta faman ƙirgawa. Malamin zaɓe shi kanshi sai ya tsaya ya sha ruwa sannan yake ci gaba da ƙirgawa. Ya fi ci gaba.
Baba. Sannu baba, ina gajiya? Ke zo ki wuce. Zo ki wuce.
Yau ban da ke.
A bace, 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 bace ta wuce kawai.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Wai matan ba za su ƙare ba ne?
23, 24, 25,
Ai ba sai ma an ƙirga maza ba.
27, 28, 29,
Kun yi baya hajiya.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49.
Ya isa nan, a tsaya nan.
Kai aboki na, fito cikin mata.
52, 53,
Akuya ba ku shirya ba ne ba ku ce a zo ku. Wai ne an kira ka kana can kana iskanci.
Hello? Wa alaikum salam. Ana har yanzu kirgawan fa ake, kuma mata suka yi dogon moto moto suka dinga kai kasan dai sai a luxurious sun kai huɗu suka shida, sannan kuma ga homa homa shida.
91, 92, 93, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99.
Gili da ku ba su suna wucewa. Waɗannan su tashi a nan wurin da Allah.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
An ba ku an ci kuma
25, 26, 27, 28, 29,
Ga su saurin da suka
Kan baranda saboda
48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57,
Maza su je su gyara layi.
86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98.
Koma gefe wanda aka
500 ta cika cif.
500.
Ana zuwa maza, ana zuwa maza.
Kai, banda su wannan yaran su maita.
31, 32, 33, 34, 35, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 56, 57,
Dala, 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 kar ku mana kutse. Mu ne ko.
Za mu fatattaki
Za mu fatattaki 'ya'yan
Za mu fatattaki 'ya'yan baki.
Oga mu shine oga. Oga wasu kwakwa ne.
Dan matsa, dan matsa kana.
Allah ya biya, Allah ya biya EFCC. EFCC.
Ku ba ku layi ba?
Kawo ta wuce. Kawo ta wuce.
Kawo ta wuce.
Na ruwa yake?
Na ruwa, babu ruwa. Tabbacin kawo ta wuce.
48, 49.
51.
Kar ka shiga layi.
Daina magana. Je kawo layi ko ma ba.
66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79.
Bari mana.
Allah ku ce mai MC ya bashi ruwan mana.
A ban da kai.
87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 38, 40, 41.
Ba kulle mana.
Ɗari nawa kenan? Ya kai wanda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya lissa ko ba kwandala.
17, 18, 19.
Balance. Ya tafi kawai.
An girga mu, an girga mu.
Shi ke na an girga mu.
Honorable Lawali Idris kenan, wanda al'ummansa suke ɗaga sa suna da yaƙinin cewa lalle shi ya lashe wannan primary election da ake gabatarwa 19 ga watan Agus shekara ta 2024 na jam'iyyar PDP Power, jam'iyya mai alamar lema. To amma koma dai meye, ba za mu ce komai ba sai mun ji daga bakin malamin zaɓe.
Ku saurara!
Muna da adadin maza kaza nawa, muna da adadin mata kaza nawa, maza sun zaɓi mutum nawa, mata sun zaɓi mutum nawa.
Kai malamin zaɓe assistant.
Alabiya uga sai masa. Eh kai. Wannan free and fair election ake yi, ba cuta ba cutarwa. Kowa na da 'yanci, kowa na da 'yanci.
One house. One house.
Shiya lady, shiya lady ma tana magana a yi. Ke ce bai, minista namu na ƙasa.
Yi mai video.
Sunana Honorable Zubairu Shafuna.
Allah ya taimake ka.
Ni ne ainihin returning officer na zaɓen primaries na kansiloli a gundumar Kawo, mazaɓar Kawo.
Allah ya riƙe ma kujerar ka har abada, ka ci gaba da juya ta.
Ina tare da Bala Abdulaziz, shi ne ke taimaka mun wajen wannan zaɓe. An gudanar da zaɓe yau 19 ga wata August 2024 a filin zai Kawo garin Kawo, tsakanin Jafar Umar Muktar da Lawal Idris. Abinda
A sama bakin shi ne.
Duka kowane ɗan takara ya iya samu. Jafar Umar Murtala ne kuma ne?
Umar Murtala.
Ok, Umar Murtala ya samu ƙuri'a ɗaya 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 har 262.
262.
Da Allah ku saurara. Dan na faɗi wannan bai declaration ba, don ku sani. In kuka yi ihu ku watse, ku sani suna na zan rubuta. Ba zan rubuta sunan ka ba.
Yin mulki kenan za a yi.
Abokin ɗan takararsa Lawal Idris ya samu ƙuri'a 720.
One house.
A matsayina na wakilin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, wanda na gudanar da wannan zaɓen, an cika kuma dukkan ƙa'idoji da sharaɗi da aka gudanar. Yanzu ina declaring ɗin Lawal Idris a matsayin zaɓaɓɓen wanda zai wakilci jam'iyyar PDP a zaɓen da za a gudanar.
Jama'a, muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Nasarori da muka samu ba komai ba ne sai biyayya da shugabanmu Ali Chakis.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Shi ya sa wannan turba ya ce iyayenmu mu girmama su a bisa iyayenmu, sannan yayyinmu kuma mu ba su girma a matsayinsu na yayyinmu, ƙanninmu kuma mu daraja su a matsayinsu na ƙanninmu. To wannan nasaran namu ne ga baki ɗaya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci.
Lokacin mamuna.
Ya kamata ya san ai discharging kowa ya tafi. Yawwa, eh, kana ji, mutanen mu ya kamata mu san mutanen mu, mu san wancan mutanen da wancan duk mutanen ne. Yawwa, ba zai wuce ya ƙirga
Haka ne, baby.
Ni dai kawai.
Na wuce wajen mun ga.
Kai, lalle al'ummar mazaɓan Kawo sun nuna ma Honorable Lawal Idris, wata Lawan Dukara. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, bayan Allah ya yi mun yi an yi wannan primary election kuma Allah ya baka nasara. Wani godiya za ka yi ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sauran al'umma?
To alhamdulillahi, na farko dai muna gode ma Allah ta'ala da ya ba mu aron numfashi har muka kai yau. Kuma da godiya da shi jagoranmu Ali Chakis da kuma al'umman da suka fito ana ruwa. Mutane sun fito wajen nan tun ƙarfe 7 ana ruwan nan. To kaga in ba soyayya ba, ba abin da zai kawo iyayenmu da yayyinmu da ƙanninmu su fito daga gida tun daga safe har uwar haka ba tare da sun ci wani abu ba, kuma ba ma yunwa a jikinsu in ka kalle su, ba saboda komai ba, saboda soyayya. To wannan muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ba abin da za mu iya biyan mutane da shi sai dai mu yi godiya, kuma da in Allah ya yarda ba za su ji kunyan zaɓenmu ba, da yardan Allah.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kai mu zaɓe ga baki ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum.